Aya wadda Allah Maɗaukakin Sarki yake gayyatar hankulanmu, yake gayyatar tunaninmu da cewa mu tsaya mu yi tuntuni, mu tsaya mu yi lura a cikin halittar sammai da kuma halittar ƙasa. Kada mu watsar, kada mu yi wasa da wannan, mu tsaya mu yi tuntuni cikin halittar sammai da ƙasa, cikin sassaɓawa dare da yini, jirgin ruwa da yake ɗaukar kaya masu lodi cikin ruwa ya zazzagaye duniya da su, ruwan sama da ake saukarwa a rayar da ƙasa da su bayan ƙasar ta mutu, da kuma yadda Allah ya watsa dabbobi ko ina a cikin duniya, ga dabbobi dan daban-daban, halittu daban-daban, sa'annan ga giragizai waɗanda suke cikin sama, babu wanda yake riƙe da su, sa'annan ga sauran ayoyi na Ubangiji nan kamar jujjuya iska ko tasrifin riya. Allah ya ce la'ayatin, cikin waɗannan abubuwan da aka ambata akwai ayoyi, ba aya ɗaya ba. Ayat jam'i ne na ayatun. La'ayatin, akwai ayoyi cikin waɗannan abubuwan waɗanda suke nuna tabbas Allah shi ne ke da halittu, ko babu wanda ya cancanta a bauta maface shi. Amma liƙaumin ya aƙilun, ga mutane waɗanda suke hankalta, waɗanda suke da hankali, su kaɗai ke iya tatsar ayoyi cikin wannan. Waɗanda Allah bai ba wannan arzikin ba, ba su iya su gane ayoyin ba, suna nan suna rayuwa. Wani babban likita ne, ƙwararre, profesa, amma bai gane ba, yana ce yana faɗin babu Allah. Shi ɗan Darwinism ne, yana nan biye da aƙida ta Darwins. Akwai miliyoyin mutane masu ilimi na duniya, amma kuma Allah bai albarkace su da samun wannan rahama ta lura da waɗannan abubuwan a gane cewa lalle akwai Allah ba. Wata muƙabala da aka yi tsakanin wani atheist wanda bai yarda da Allah ba da wani mai imani, ya ce to kaga ga akwai Marsandi mota, akwai Peugeot, ga motoci nan daban-daban, Toyota, Honda, ga Mazda, ga Ford, gami gami da sauransu. Ya ce waɗannan motoci alamomi ne na mi? Alamomi ne na cewa akwai kamfaninsu ko? Idan ka ga Marsandi, ya nuna akwai kamfanin Marsandi. Idan ka ga Honda, yana yiwuwa ka ga mota Honda na yawo a ce duniya ba kamfanin Honda? Dole akwai kamfanin Honda ko? To in ka ga ɗan adam na yawo ko ka ga dabbobi suna yawo, to alama ta ce cewa akwai mahallicinsu, ko ba haka yake ba? Ya ce don haka in kai amfani da waɗannan alamomin za ka gane cewa akwai Allah. Wannan scientist ɗin atheist ya ce shi bai yadda ba har yau, bai yi da gamsuwa ba, saboda shi bai taɓa ganin Allah nan ba. Ya ce mai to kana da hankali? Ya ce, ka taɓa ganin hankalin? Bai taɓa gani ba. Kun ga labari ya ƙare ko? Sana ya ce mai scientifically akwai atom, ka taɓa ganin atom? Ya ce eh, bai taɓa ganin atom ba, amma ai kuma akwai alamomin da ke nuna akwai atom, saboda idan ka ga elements, elements are made of atoms, compounds are made of elements. Sannan mu ga yana dai ta kawo abubuwa waɗanda suke daban-daban. An fahimci wannan? Yana ta kawo abubuwa waɗanda suke daban-daban masu nuna cewa akwai atom. Yace to ai in kaga duniya, kaga rana, kaga wata, su ma alamomi ne na akwai Allah. Yadda element yake alamar akwai atom, haka ma rana da wata da taurari da duniya, ga giragizai nan, ga ƙasa nan, ga manya-manyan duwar wasu da sauran halittu, su ma alamomi ne na akwai Allah. Nan dai muƙabala ta ƙare, ƙarshenta wannan atheist ɗin wanda bai da addini, bai yadda da akwai Allah ba, yana ganin ko na ya zo by nature, sai gashi ya kunyata. Wanda ya gaskata Allah, ya yarda da Allah, sai gashi yana mai samun nasara. Wanda na daga cikin misalan da ya buga mai, Cewa yau ka zo ka isko birni, wannan birnin ga gidaje kwatas-kwatas an yi a ciki, ga hanyar motoci har da flyover flyover, ga hanyoyin jirgin ƙasa, sa'an nan can ga kuma ruwa an jawo cikin garin, ga jiragen ruwa na an aje. Sa'an nan wannan birnin ga ofisoshi nan, ga hotels nan, ga makarantun ne nan. Wannan gari yana kunshe da wuraren hutawa, ga wuraren ƙwallo nan, ga wuraren shaƙatawa nan, ga wuraren mai, ga kasuwanni, ga plaza, ga plaza, ga komi. Ka isko shi a ce babu wanda ya shi, shi ya kai ne. Yana yiwa? Ce bai yiwa. Ya ce to ai in ka kalli DNA molecules na ɗan adam ko na halittu, ka kalli yadda aka yi arranging na nitrogenous bases nasu, adenine, guanine, thymine and cytosine, yadda aka yi arranging nasu, aka yi coding information cikinsu, da yadda cell ke ɗaukar information ɗin a yi translating the information ɗin into protein, a caccanza shi, a jena, a yimi, ka kalli yadda cell ke function, ka kalli yadda tissues, ka kalli yadda organs suke da sauransu. Ya ce ai ya fi kusa scientifically a ce wannan birnin ya kera kanshi, haddasa gidajen talabijin, ga talabijin talabijin nan suna ta aiki, motoci na ta yawo, a ce garin nan babu wanda ya yi shi. Ya ce wallahi ya fi sauƙi bisa ga a ce ɗan adam ɗaya shi ya yi kai ne. Wannan scientist ya girgiza ka, ya ce gaskiya ne, lalle haka ne. To kun ga yadda al'amari yake ko? To muna da hadisi a Sahihu Ibn Hibban daga Ummul Mu'minina Aisha, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mata yadda. Ummul Mu'minina Aisha